Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar muku da labaran mu na mako bisa kan tashar Dandalin Taurari TV. Ga muhimman kanan labarai. A garin Masallata, Birnin Konni, jihar Tawa, an samu ƙaramin tashin hankali cikin garin inda 'yan zamna tsaye suka zo cikin garin har 'yan makarantar suka watse. A jihar Tawa a wannan shekarar mun ga yanayin canji mai yawa wanda ya zo a ɓangaren kayan lambu cikin jihar. Daga ƙarshe, Alternative Espace Citoyen da kuma Rotab su yi wani muhadara a cikin jihar Tawa domin fahimtar da al'umma menene kasafin ƙasa. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku. A ranar da ta gabata an samu wani ƙaramin tashin hankali a Masallata, Birnin Konni, inda wa'ansu ɓarayin shanu suka zo suka tadda ɗan tashin hankali cikin garin, inda aka samu aka ciyo kan lamarin, kamar yadda za ku ji cikin rahotonmu kamar haka. Wasu halbe-halbe da aka ji a cikin garin Masallata da ke maƙwabtaka da Birnin Konni ya kawo rudani da tashe-tashen hankula ga al'ummar yankin. Asali ma ɗaliban jami'a Asalam da ke cikin Konni sun ji tsoro sosai har ya kai ga guduwa daga cikin jami'a suka wawwatse. Wannan dalilin yasa bayan lafawa ƙura hukumomi sun kai tattaki zuwa can domin su kwantar musu da hankali.
Abin da faru a Masallata ba yaƙi ba ne wanda zai kamata ya tada muku hankali ba. Barayi ne sun ka zo za su kwashe ma 'yan Masallata duk abin da aka gare su, kamar shanunsu da dabbobinsu da komi. To inda Allah bai ba su sa'a ba, sun ku haɗo ma mutanenmu, sun ka hana su ɗaukan wannan dabbobin nan. To Allah da yardan shi dai ba su ɗauka ba, sun ka koma, dukiya yana nan, alhamdulillah. To wannan halbe-halbe ne kun ka ji da ya ba ku tsoro. Nake a ga ma recteur na ke ya ne za su yi tsoro, su da ya kamata ma su zama na sojoji. Eh mana, ku duka yanzu ai mu duka soldat ne na Nijar, bai kamata ba ku yi tsoro ba. Ya kamata ku kama jikin ku ce ba mu yarda ba, ba a yin shi wannan ba, ku gudu ku bar university ɗinku ba. Kuma yanzu akwai décret wanda ana kiyama na mobilisation da ya hito da shugaban kasa ya signé tun Décembre 2025. Yanzu mu duka soldat ne na Nijar. Mu duka sojoji ne, ba mu gudu mu bar mu kasan. To wa za ku gudu ku bar mu kasan ku?
Kwamishinan 'yan sanda na yankin ya ja musu hankula sosai da su da al'ummar garin gaba ɗaya ta yadda za su iya kare kansu a cikin irin wannan halin kafin isowar jami'an tsaro.
In kuka ji halbe-halbe irin wannan abin da ya faru, ka a zanka gudu, a samu waje mai kyau a tsaya. Shi ne muke so mutane su gane. Kaman in kuna guje-gujen nan, wanga ya gudu nan, ya gudu wannan ga, a aikinmu na iko na jami'an tsaro akwai abin da ke ce ma les balles perdues. Idan kuka ji irin wannan abun, a samu waje a tsaya. Hal a samu sauƙin abu. Ka a zanka guje-guje, puisque abu ne wanda ba ku sani ba da ina ma ake halba-halba. Yiwa take nan da kake ka yi samun tsaro a nan, amma wajen gudunka sai ka gudu ka je ka faɗa ma cikin abu. Kenan a tsaya waje guda, shine muke so mutane su gane. Alhamdulillahi, yau duk abun da ake yi mutane suna nema su danganta shi da addini. Amma yau a samu jami'a a nan Konni wanda a tushenta ana karantar da jama'a akan addini, abu ne na ci gaba. Parce que ku ne za ku waye ma mutane kai. Ke wanga ta'addanci ba addini ba ne. Sata ce. Wanga abubuwan duk ake yi ba addini ba ne. Parce que cikinsu babu wanda ya kawo sallah wadda ta bambanta da tamu da muke yi. Babu wanda ya kawo wani abu na addini wanda ya bambanta da namu. Kenan alhamdulillah. Kuma uwaye mata su ne a tushen komai da komai. Kuma na gani matan ga su nan, alhamdulillah. Kenan a tsaya a kwantar da hankali. Duka abin da ya kamata a ɗauka na tsaro an ɗauka. Kenan mutane su kwantar da hankalinsu.
Wannan ziyara ta sa ɗaliban sun fahimci da cewa ba wai hare-haren ba ne aka kawo a cikin yankin, sai dai barayin shanu ne da suka zo domin yin sata su tai da kayan al'umma.
A gaskiya daman tsoro ne ya ɗan hirgita mu lasiya mu mata, cewa kan mu zo wani abu ya faru ba mu iya gudu. To da aka tabbatar mana da cewa ga abin da ya wakana, sai na ga ban gama abin da za mu tambaya a kan shi ba. Mun samu haske ƙwarai. Muna godiya ƙwarai da kula da kuka yi da mu. Muna cikin daji har aka yi tunanin bari a zo a ba mu cikakken bayani cewa kan mu ji tsoro, mu ci gaba da karatunmu, saboda in har muka tsorata karatu ya watse, na baya ba za su iya zuwa su yi karatu ba. Da haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da muka gane gaskiya abun, muka bar mutum kila wakala. Ga bayani ya zo ga shugabanni, mun gode ƙwarai da gaske.
To Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Shekara 2 a cikin jihar mu ta Tawa an samu babban canji a wajen kayan lambu, inda ake ganin su ko ina barjak cikin garin Tawa, kuma a ɗan farashi mai rahusa wanda kowa ya zo zai samu irin nashi. Inda za ku ji mu da rahoton daga bakin Isuf Ayuba.
A wannan shekara an samu sauƙi na musamman a kafatanin jihar Tawa a bisa kan abin da ya shahi kayan lambu. A shigowar wannan watan na Ramadana, kayan lambu wanda aka fi sani da suna kayan miya sun yi sauƙi sosai ba kamar yadda aka saba gani ba a shekarun da suka gabata.
Akwai sauƙi kuma ga légume, don gaskiya kwamfutar na ɗaya yanzu muke da ɗayan matsala ta shina hawa, amma duk kaftin kayan légume daga albasa zuwa waɗannan duk suna da sauƙi.
Ni sunana Malam Nasir. To yanzu dai farashin kaya alhamdulillah, har yanzu dai yanda muke sayan su can da sai dai zancen ma sauƙi. Alhamdulillah ba mu ga wani canji ba da har dai mu ƙara ganin azumin ya abin da ya ba da, amma dai yanzu alhamdulillah.
Kwamfutar har 1250 kilo ya zama yanzu kilo 1 kilo 400 500 na aka da kilo. Prix ne darne prix dai 400 ana saida shi. Da amma 1250 ya zama kilo. To tomato fresh ma yanzu aka gata ma carton ya zama 15 mil, 20 mil, yanzu 6 mil, 4 mil ana saida carton. Da ka har kin gama dai san san ka ta makulla shi san furan san furan na shi gashi. Ko miya zaka kuma albasa ga ta zama 5 mil, yanzu ga ta 1500 na aka saida ta roba.
A cikin wannan fata na falala, kayan ɗanyi dai suna yin hauhawar farashi ne, amma a wannan shekara arha kacak a dukkanin ilahirin jihar Tawa. Shin ko menene dalilin da ya sa a wannan shekarar kayan suka yi sauƙi sosai?
Da kayana na jihar mu sun kai na jihar Tawa da ƙauyukan Tawa. Dan bana manoma an ka samu fiye da ba ku tamani masu aikin garake. Tunda abin da ka sa kayan su tsada wata mafi aksari kayan da an ka ɗauko da wata uwa duniya. A biya musu kuɗin mota, ga transport, ga duwan, ga wani abubuwa na duk, sai ka iske abin ya ƙara yin tsada. To dan zan kaya na ƙasar ku na sai dai a ɗauka da ƙasar ku yanzu a ci zaɓi da wani gari. Tun da zan ki ɗauka yanzu mu kaya nan gana mu dai na jihar Tawa sun kai fiye da baki tamani. Yanzu muna ba na ya mai Doso, Maraɗi, Zandar, duk muna iya ba su tumatir, su albasa, su shu, su kwambitar kengar ki gani. Yanzu kwanakin ga na da muke ciki ma yanzu in ki ɗauka ki gani Maraɗi da Zandar da Doso da Yamai duk kwambitar ƙi hannun mu na suka aiki da shi. Na nan ƙauyen Tawa, tsakanin Tawa da ƙauyukan Tawa duk suna suka aiki da su.
To saboda dai mutane suna aiki yanzu sun ɗauki matakai. Da mutane na gajiyayyi ka aiki, yanzu har da masu hali sun shiga ana yi. Dan ko bana in ba da Allah ya sa fara ta zaka ta yi ta ce ya huri ba, kuma in an kai watsi ya hito sai fara ta canye. Shi yasa bana abin ya yi karamci. Dan barawar haka duka komi arha gare kuma komi ya kai. To bara ta kwamdetar ga hana yanzu sati guda kwana 5 na an kai gashi na har ya ƙara kuɗi yanzu. Saboda mutanen Maraɗi da Yamai suna zakkuwa nan Bagga suna saye wanda aka kama nan ga. Farin buhu muna saye ne jika 16, 17, 20 babu, yanzu mana hata kai jika 25. Yanzu kilo dala 100 aka sai, amma kwanaki 80 aka sai da 70. Mu ko muna jin ciwo haka nan saboda su suna can zaman su. Mu muna aka cewa ba mu da imani kayan ga su yi sauƙi ga wanda an kawar sai shi cikin kwana 2 mun ƙara musu. Mu ko ba laihin mu na ba. Shi ɗan kasuwa dole in abu ya ƙara sai ya ƙara.
Sunana dai Muhammadu Isu, mai lakanin suna Sudani. Alhamdulillahi, saboda lokaci na dan da zarar an ce ruwan sama sun ɗauke, to kowa dai ƙoƙarin shi dai kuma ya fito daga noma wance na ruwan sama ya komo aikin lambuna.
To aikin lambuna sun ka zan ba ƙauye ne ɗaya ba, hannan birni akwai inda ake yin su. Awo kaya sun yawaita a kai su, akwai kayan kuma alhamdulillah ana saisuwa, tunda ba ka zakkuwa dai ka kawo kaya kasuwa ka ce baka samu saisuwa ba.
Al'umma da yawa dai suna tunanin cewa wannan sauƙin da kayan lambu ya yi a cikin jihar Tawa yana nasaba da kiran da shugaban ƙasa ya yi na mu yi noma mu ci da kanmu da kanmu. Wannan dalilin ne yasa al'umma da yawa suka duƙufa ga yin noma domin su samu su kawo sauyi a dukkanin abubuwa.
Sunana Musa Abdullahi, amma an yi sanin sunana Musa Allo. Abin da sa sun ƙara yawa, kiran da shugaban ƙasa yi, ya ce mutane su shiga su ɗan Nijar shi kan kai ne da kai ne shi ci da kanshi. Mu yi noman rani, bayan noman damana mu yi noman rani. To noman nan, kiran nan da shugaban ƙasa shi yasa kayan legim sun kai wanta yanzu cikin Tawa. Da har inda baka tamma ka iske kayan legim yanzu nan cikin Tawa kana iske su, kuma an noma su da kyau. Kuma ga su ana kawo su kasuwa, kuna gani dai ga su nan, sai dai abin da ya ci gaba.
Kiran da shugaban ƙasa yi shi ma kanshi mutane sun shi shi ƙwarai, don shi yasa sun ka batsa, sun ka botsare, sun ka ba da muhimmanci akan aikin. Saboda shekaru da yawa sai ka iske ba su wuce mutum 10 ko 15 sai ka iske su yi aikin ko zuwa 20. To yanzu insha Allah fiye da mutane fiye da yadda ba ka tsammani za ka iske a cikin garuga. Yanzu akwai mutanen ba suna nan ma masu sana'a kayan ɗayi ba san ko mutum nawa wanda sun shiga aikin nan bana ba. Ka an ja kunnen su kuma an gargaɗe su daga kai kana sana'a abin ka ta ka noma maka ka kaga wurin ka sai suwa shine a ci gaba.
Wannan batun dai yana da alamun ƙamshin gaskiya, domin ko ga dukkanin wanda ya san birnin Tawa a shekarun da suka gabata, idan kana da buƙatar kayan lambu dole sai ka shiga cikin kasuwa, amma yanzu a sassa daban-daban muna ganin masu aza kayan miya, kuma galibinsu matasa ne wanda ba su haura ma shekara 20 ba. Wannan yana nuna kiran da shugaban ƙasa ya yi na cewa al'umma su yi noma shine tushen arziki ya shiga kunnuwansu, tun da har gashi a wannan shekarar mun ga matasa da yawa sun shiga kasuwanci wanda can da tsofaffi ne suke yin shi.
Lalle kayan lambu a duk cikin Nijar, kiran da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, al'umma sun fara ɗaukar shi don saboda suna son ƙasarmu ta zamanto ɗaya daga cikin wadda za a alfahari da ita gobe, wadda za ta kai matsayin da za ta aika ma wasu ƙasashe kayan lambu, ba dai a kawo mana ba. Ƙungiyar Alternative Espace Citoyen da kuma Rotab sun gabatar da wata muhawara ta zama a jihar Matatawa domin waye ma al'umma kai bisa kan mahimmancin kasafin ƙasa. Kamar yadda za ku ji rahotonmu daga bakin Hadiza.
A kowace shekara ana zancen kasafin ƙasa, me amma 'yan ƙasa da yawa ba su san menene kasafin ƙasa, ta yadda ake samo shi, balle ma yadda ake amfani da shi. To bisa wannan manufa ne Alternative Espace Citoyen tare da Rotab suka tsara wani kewayen ƙasa domin fahimtar da al'umma menene kasafin ƙasa, ma'ana budget da Turanci.
Yadda ake tsara kasafin kuɗin ƙasa ta ba da daman idan an ga akwai kuɗaɗen da ba a iya samu, sai a zo a wa kasafin kuɗin ƙasan nan gyaran fuska. Donc tout ce qu'on ne peut pas avoir, il faut le supprimer. On a supprimé à peu près 284 milliards. Une bonne partie fait partie des promesses. Wanda suka ce za mu ba da, za mu ba da, na an yi ta bin bayan su, an ga babu tabbacin kuɗin nan suna samuwa. Kenan in babu tabbat, gara a bar lissafi da su. Et donc finalement, on a supprimé 284 milliards. Le budget de 3033 milliards est revenu donc à 2748 milliards. Voilà comment on a abordé l'année 2025 jusqu'à la fin. Le bilan est en train d'être fait. On verra après, pour 2748 milliards attendus, qu'est-ce qu'on a obtenu effectivement au cours de l'année 2025.
Kasayin kuɗin gaba ɗayan shi menene ya kumsa, nawa ne ake ganin za a amsa, kuma ina ne a jimilce ake nema ake ganin za a samu kuɗin, kuma yaya ne za a yi da su. Zan zuwa daga baya muku zancen a fannin jangali menene ke sabo game da abin da aka sani, tunda kamar yadda kuka sani, duk wanda ya ce neman kuɗi na ƙasa kenan ya ce jangali. To wagga shekara ta 2026 menene sabon abu? Wanga kasayin kuɗi na ƙasa menene ya sabunta? Ni shine zan gaya muku.
Tattaunawar ta ba al'umma da damar samun haske akan Kasafin ƙasa, a inda mahalarta wannan taron sun kai tambayoyi da dama.
Ni sunana Sidi Agali. Shugaban kasanmu dai na Nijar na yanzu kwanaki ya ce mu ba da 20-20 duk dan kasa. Wai su dan 20-20 wannan su ba ku yi lissafin su ba.
Maganan da a gare ni, ai zancen budget. Mun ga kuɗin da aka saka ɓangaren éducation. La'alla wannan kuɗi ai yi kasafi ne ɓangaren éducation. Dukkanin abin da za a kashe na kuɗi ya wadatu tsakanin kaya na aiki da yau in rentrée ta kama abadan ka jiya. Cahier guda guda na aka ba da CM2. CP babu kai, babu komi wanda ake badawa, bale shi bawan Allah ɗan CI. Babu abin da ake ba da wannan ɓangare abadan ka sani. In wannan kasafi ya yi daidai ne, to mutanen da aka ba wannan kwangila ta sayan kaya ba su sayan kaya. Shekara duka takardar da ake ba gwamnan jiha ita aka bani. Amma in kaya za su tahowa sai a yi ta karantawa kaya ga sunan sun taho, amma kaya in sun ka zaka babu kaya. Ɗan CM2 cahier guda a gare shi, ɗan CEG, ɗan collège cahier biyu ne a gare shi, lycée da an kai rentrée bana cahier biyu biyu ne aka ba da, su ma wa'anda mun ka tai rentrée na an ka rarraba mu yara.
Na ga abubuwa da yawa waɗanda an ka bari waɗanda ba a gayi ba na ni ne nake hitowa cikinsu. An ce akwai budget wanda likitoci na haya privé suke badawa. Akwai su Sonitel da sauransu abin da suke badawa. Akwai kamfanoni waɗanda suke banci waɗannan waɗanda suke ƙarƙashin gwamnati. Ban ga abin da sun ka bado ba. In za ka yi ma makaho dalla-dalla, ka ce mishi ga abin da an ka kawo, ga inda ya hito, ga inda ya hito. Ban ga kasafi na bodo abin da ya hito bana cikin jihar Kentawa ko cikin jihar Nijar duka. Muna da 'yanci a gaya mana bodo ba a ba da shi ba ko an ba da shi. Abin da ya kama daga 2025 zuwa 2026, ya kamata mu sani wai bodo biyan shi na abba a yan hana shi, mu tashi mu kama mahakimai su ba da shi ko kaka an kai.
Akwai wanda duk ya fara magana na farko da ya yi batun, a yi batun dala 20-20. Yana da gaskiya, saboda duka cikin batutuwan da kun kai ba ku kawo rubrique ta Fonds de solidarité ba. Fonds de solidarité shi ma mun san da kuɗi ne, tunda a cikin salaire ma, on a dit il faut amputer 1% na salaire kin kowa. Waɗansu ma sai qui ont des décisions, des arrêtés na responsabilité, abin da ake ɗiba ya yi 1% nasu. Kenan wannan kuɗin ya kamata su ma a ce, bien que gwamnati ta ce wani fonds na can daban wanda an ka aje pour l'insécurité. Ko da haka nan, tun da nan cikin batutuwan da kun kai cikin budget akwai batun insécurité, kenan a sa su cikin mai sai a maishe su dans la rubrique insécurité.
Wannan taron ya waye ma al'umma da yawa kai, saboda da yawa suna tunanin cewa shi wannan kasafin ƙasa maƙudan kuɗi ne a cikin aljihun gwamnati. Alhali ko wannan kuɗi sai an nemo su ko ta hannun al'umma ko ta arzikin ƙasa ko kuma ta fannin masu hannu da shuni.
Sunana Madan Ibrahim Falmata Adam Sano. Mun ɗauki abubuwa da yawa wanda a da gaskiya muna da jahilci bisa gare su. Harkar budget in an ka ce shi, yanda mu muke gane shi a lokacin da yanzu mun ka zo mun ka samu horo, gaskiya mun samu karuwa. Kun ga mun ga tunanin da muke yi ashe ba haka nan ne ba. A lokacin da ni in an ka ce mini budget na shekara kaza an ka ba da, sai in yi dibi kaman kuɗin na budget aje ne kawai yake. Yanzu in an ka samu wani ɗan problème bisa kan wani ɗan matsala bisa wani abu, sai mu yi dibin kaman incapacité ko rashin kulawa na gwamnati ne kawo haka nan. Ashe abin ba haka nan ne yake ba. Alhamdulillah, yanzu da wannan horo da muka samu, gaskiya sai dai mu ce mun gode, kuma mun san tabbat manyan mu suna nan suna aiki yanda ya kamata.
Daga ƙarshe, dandalin Taurari TV sun zagaya wajen malamai don su ji daga bakin malamai menene mahimmancin buɗe baki da kuma sahur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. 'Yan uwa, sahur abu ne mai muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka, ku yi sahur domin akwai albarka cikin sahur. Allahu akbar. Kenan abin nan da zaka ci zai iya ƙara maka wani abu. Ko da yake an sani ana iya samun wasu bayan Allah su ba su iya cin abinci, wannan in mutum ya ga bai iya ci yana iya bari don kai ya kama shi matsala, amma dai ana so a yi sahurkin nan. Kuma sahurkin nan ana so a kai shi can kusan ketowa alfijir. Kamar yanzu alfijir na ketowa ƙarhe 5 da minti 48, da minti 40, 50, 48, haka ne, bai kai ko saura 10. Kenan kana iya ka kai ko da 45, ko da yake an ƙule zuwa dai da 40. Domin wani sahabi an yi sahur ya ce, manzon Allah, me ya kamata mu sa tsakaninmu da sahur? Annabi ya ce gwargwadon aya 50. Kenan sai mutum ya ɗauki ayoyi ba dogaye ba, ba gajeru ba, ya karanta. Mun jarraba wannan kamar minti 5 zuwa 7. Kenan ana so ka sa minti 5 zuwa 7, insha Allahu. To saboda haka sahur yana da muhimmanci, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da lada tashi musamman. Shi kuma buɗe baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar. Annabi ya ce a gaugauta buɗe baki, wannan shine alkhairi. Hakanan Aisha ta ƙara bayani ta ce mutum biyu ba su gushewa suna cikin alkhairi, wanda ke jinkirta sahur sai kusan ketowa alfijir, da kuma wanda ke gaugauta buɗe baki. Yau in muka duba, ba ma birane ba, musamman in ka je ƙauye aka buɗe baki sai ka yi mamaki. Ga lokaci ya yi sai ai ta jira, ai shuru. To wannan bai dace ba. Muna kiran 'yan uwa su yi ƙoƙari su samu program na faɗuwar rana kowace rana. Da rana ta faɗi shi kenan sai a buɗe baki. Ba a son a jinkirta, ba a son a yi wani abu. Kuma sannan ana so kahin sahurkin nan tun cikin azumi musulmi ya ini yana addu'a. Annabi ya ce duk addu'ar da mai azumi yake yi Allah zai karɓe ta, ba za a maishe ta ba. Musamman shi ko wajen buɗe baki in ka zo kana iya ka ce Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allah, saboda kai na yi azumi kuma akan arzikin da ka bani nake buɗe baki. Allah ya sa mu gane.
A duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan labarun da muka gabatar muku da shi na wannan mako, sai a makon gaba idan Allah mai duka mai komai ya kai mu, kuma sai mu yi muku fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa ibadanmu da muke yi cikin wanga wata mai tarin albarka ya zamanto karɓaɓɓiya. Ni da na gabatar muku da wannan labaran, Maryama Alidu, tare da abokan aiki da suka kama muka gabatar muku da wannan shirin, nake cewa da ku sai a makon gobe idan Allah ya kai.
Dandalin Taurari TV, sha kallo. Sha kallo.